Zaune suke suna tattauna yadda auren Salma zai kasance. Kowace a cikinsu tana zayyana yadda za ta kashe kala. Kowace ta sanya buri sosai akan bikin. Haka suka gama suka tafi suka bar Salma da babbar ƙawarta Raihana suna ci gaba da tsare-tsaren su. Raihana ce na hango a wajen mai ɗinki ta je a auna ta. Sai ce mai telan take, "Kabiru, ka fito da ni fes, so nake duk inda duk ido ya dawo kaina da bikin nan." Shi kuwa Kabiru sai murmushi yake yana, "Baki da matsala, Hajiya." A wannan satin Raihana da amarya Salma suka je salon aka musu fixing gashi na kai da gashin ido, wato eyelashes, dan tsaf suke so su yi trending kaf yanar gizo. Washe gari suka sake komawa don su yi fixing nails, wato kumba. Sannan suka yi booking makeup da makeup artist, sannan suka wuce shopping mall don karasa sayayya. Salma ji take ta yi mugun dace don sosai Khalid ke sake mata bakin aljihu. Ba ta damu da addininsa ba, tun da dama ba damuwa ta yi da addinin ba. Ita hasali ma kuɗin shi take so ba shi ba, tunda bai cika dokokin da ta tsara ma mijin da take so ta aura ba. Amma tunda yana da abokan tafiya, wato fulus, za ta zauna da shi don ko ba komai zai fidda ta kunya a wajen ƙawayenta. Don ta lura tun da bikinta ya gabato sai wani nan nan da ita ƙawayenta suke, don su a wajensu kuɗinka su ne mutuncinka. Yau saura kwana 3 cir ɗaurin aure. Yau amarya ke bridal shower, gown ta ci mai kyau inda ƙawayenta suka ci riga da wando suka ɗame. Sun buga games sannan sun sha rawa iya rawa, kana ganin su kasan suna jin daɗin yanayin. Ba laifi taron nasu duba da cewa mata ne kaɗai. Bayan awa ɗaya sai ga su suna ta yawo a yanar gizo, duk sun yi murnar rawar su ta ƙayata. Comment section suka dinga dubawa, daga masu wow sai masu kai kun burge ni wallahi. Ɗaiɗaiku ne ke bin su da addu'ar shirya. Washe gari suka yi launching ɗinsu inda amarya ta ci coffee brown gown, ango ya ci suit. Tunda ango ya yi arba da amarya ya tamke fuska ran shi a ɓace, gashi karan wakan da ke tashi a wajen koya mata magana ba za ta ji ba. Ita kuwa ba ta shi take ba, shi yasa ma ita kuwa ba ta shi take ba, shi yasa ma bata lura da yanayin shi ba. Kallon ta Khalid yayi, kayanta sun matse ta tsaf, ga wani dogon gashi da ɗan ƙaramin mayafi shara-shara da ta yafa, da shi da babu duk ɗaya. Kar kuma a yi maganar wani tsaga da ke gaban rigar da ya sauko ƙasa. Shi dai wannan shiga bata mai ba, rai a haɗe yake kallonta. Ƙawayenta ya hango, su ma kowace a tamke, da gani da ƙyar suke numfashi. Kallonsa ya mayar ga 'yan uwanta, wato ƙannenta da cousins ɗinta, su ma dai ba gwamma. Bai tashi shan mamaki ba sai da aka kira ango da amarya su yi rawa. Shi bai tashi ba, ita kuwa da gudu ta yi stage, ƙawayenta na mara mata baya. Rawa aka yi har da zuwa ƙasa, inda idan ran shi ya yi dubu to duk sun ɓace. Kuma da ya san haka za a yi a wajen taron nan, da ba a fara shi ba. Haka aka gama event, amarya na ta farin ciki, ango kuwa rai a ɓace, bai sake jin kamar ya haɗiye zuciya ba sai da ya ga bidiyo ɗin rawar Salma Instagram yana yawo. Oni Khalid aka yi ambata. Washe gari aka ɗaura aure ƙarfe 1 na rana, inda aka garzaya da amarya gidan mijinta. Manyan motoci ne suka jero akan makeken titin Ahmadu Bello Way da ke garin Abuja. Kana ganin su kaga motocin alfarma. Ba inda suka tsaya sai bakin gate ɗin wani mamakeken gida. Hon suka yi, take gate ɗin ya wangale. Suka tura hancin motarsu ciki. Mata na hango suna sakowa daga cikin motocin, sun ci ado iya ado, ba abin da ke tashi sai kamshin turare. Motan da ke tsakiya na ga an buɗe, take wuri ya kaure da guda. A tsanake na ga wacce ke ciki ta zuro kafa waje. A hankali ta sako, fuskan ta lulluɓe da mayafi, ga kuma manyan mata riƙe da hannunta, suka nufi ƙofar da za ta sada su da cikin gida. Ana buɗe ƙofar wani kamshin turaren wuta ya doki hanci na. Ban san sanda na furta ya subhanallah ba. Addu'a aka sa wannan mai lullubin ta yi, sannan ta shiga da kafar dama kamar yadda ake yi idan an kai sabuwar amarya. Shiga ciki aka yi bayan amaryar, kowa na taiba kyawun gidan. Kai tsaye aka nufi ɗaki da ita, aka zauna da ita akan gado, aka mata nasiha, sannan kowa ya watse. Jim kaɗan abokan ango suka rako ango, suka ƙara yi masa nasiha, suka ƙara yi masa nasiha, su ma suka wuce suka bar ango da amarya da halinsu. Yau amarya da ango suka cika sati ɗaya cir da aure. Amarya da ta kwanta ba abin da take sai munshari. Gashi ɗakin ya ɗauki sanyin AC da wanda ɗan ƙanshin diffuser. Kada ita Khalid yayi ta yi masa breakfast, da ta tsaya kallon shi.
Ka mana oda mana, babe, cewar Salma. Shiru yayi yana kallon ta, tunda suka yi aure kullum oda ɗan abinci suke, yau kam dole ya ci girkin amarya. Dole Salma ta shiga kicin, Indomie ta dafa duk ya caɓe, amma ba girki ta iya ba. Ko da ya sauko, rai a ɓace ke kallon abin. Me wannan? Me ka gani? Ta maida mai tambaya da wata tambaya. Wato yarinyar nan banda ƙazanta da na gano tana da shi, ga lalaci ga kuma rashin iya girki, yanzu shine har da rashin kunya. Ran shi ne ya ɓace inda ya hau ta da faɗa, yana yi tana yi, ita ba za ta bari ya raina ta ko ya maida ta jaka ba. Haka gida ya kaure, rai a ɓace ya kai mata mari. Ɗagowa ta yi ta cakumo kalar rigarsa, ai kuwa cikin ɓacin rai ya mata likis, sannan ya sake ta. Sai a wannan lokacin ta dawo hayyacinta, ta koma gida wajen iyayenta, inda su ma suka ƙara mata, don ita kanta mamanta ta sha complain akan lalacinta. Duk da su ma ba masu sa ido ba ne a al'amuran 'ya'yansu, musamman in sun girma. Gani suke ba su so su takura musu tunda sun kai matsayi na rayuwa da na sanin daidai da akasin shi. Ita kuma sai ta saki jiki da abin da suke da ƙawayenta, ba abin da suke da ƙawayenta sai gasa. Kowacce tana so ta ga tafi 'yar uwarta. Yanzu duk kuɗin Khalid ta makanta asara kenan. Oni Salma, haka ta yi ta da na sani. Shi kuwa Khalid ya samu wata ya aura mai addini. Ba abin da suka yi da bikin sai walima. Haka amarya ta tare suka zauna lafiya. Ita kuwa Salma ta zama ƙaramar bazawara, ba wanda ke neman ta saboda rashin tarbiyya. Ƙawayenta su ma yanzu ba kula ta suke ba, dan gani suke ba ajin su bace yanzu. A ganin kuwa ke da laifi? Shin Salma ce ke da laifi, ko kuwa iyayenta ne ke da laifi, ko kuwa ashe Khalid ɗin ne yake da laifi? Ku rubuta mana a comment section.